أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. 'Yan uwa masu albarka, muna nan dai muna ta ci gaba da zaƙulo muku wato muhimman wato magunguna wanda suka shafi cutukan yau da kullum. A satin da ya gabata mun yi magana akan yadda abubuwan da za a nema a haɗa akan abin da ya shafi wato matsala nan ta wato istimna'i, ko mu ce da shi masturbation a turanci. A wannan mako insha Allah ta'ala, saboda wannan istimna'i yana haddasa illoli sosai musamman ga 'ya'ya maza, abin da ya shafi al'aura. Sai mu ga ya dace mu yi bayanin akan wato wasu mayukan da za a nema a haɗa wanda zai shafi wato al'auran 'ya'ya maza kaɗai. 'Ya'ya maza kaɗai. Idan mace ita ma Allah ya sa ta tsinci kanta irin wannan, ita ma insha Allahu za mu yi magana ko a wannan bidiyon ko bidiyo na gaba akan mayukan da za ta nema ta haɗa. Amma wanda muka yi bayani a wancan satin, maza da mata duk za su yi amfani da shi ta hanyar sha. Wannan istimna'i illa ce, yana da illoli illoli masu ɗimbin yawa, kuma gaskiya la ta'addu wa la tahsa, suna da yawa sosai. Sai dai mu iya abin da muka yi domin maudu'i ne wato mai faɗin gaske. Da haka yana da haɗari sosai gaskiya. Ina jan hankalin mutane, abin da ya sa na ga abubuwa saboda ina duba mutane wani lokacin waya wannan ma bana son ɗagawa ta WhatsApp ta waye, shi yasa jan hankali da kuma neman alfarma a wajen 'yan uwa masu albarka, in an ka kira waya ko ki kira waya ba ɗaga ba, da Allah ya haƙuri, yanayi na al'umma kuma ɗan adam ajizi ne. Haka shi ma in an yi magana ta WhatsApp ba a mayar da wuri ba, da Allah ya haƙuri. Muna neman wannan alfarma a wajen ku saboda duk mutumin da Allah ya sa yake hulɗa ta al'umma dole sai ya yi haƙuri. Wani za ga ya kira ya gaya maka magana da ba ita ba ce, to dole sai an yi haƙuri. Amfanin wato iya zama da mutane kenan. Wannan azzakari, wasa da mutum da yake da gabansa, akwai wata fata ko in ce fata take jikin azzakari, yayin da kake jan wannan gaban naka, to wannan fatar kana rage mata quality ne fa. Dama ita ce take sa azzakarinka ya yi ƙarfi kana mu'amala da iyalinka. Akwai wata jijiya ta ratsa, wannan jijiyar ta ratsa tun daga ƙwaƙwalwa wannan jijiyar take har wannan wato azzakari. Da haka wannan jijiyar take jikin azzakarinka ita ce take riƙe wannan maniyyin, kaga mutum ya ɗau lokaci bai releasing ba a tattare da iyalinsa. To yayin da mutum ya tsinci kansa yana aikata wannan istimna'i, lokacin da ya fara zai ɗauki tsawon mintuna yana yin wasa da gabansa bai kawo ba. Wani lokacin ma, musamman idan Allah ya sa mutum yana da cima mai kyau kuma yana da ƙarfin sha'awa, sai ya ga ya ɗau mintuna da yawa bai yi wannan ba. Ga wanda ya san yana aikata wannan istimna'i, in ya yi tunani a baya zai ga yana ɗaukan lokaci kafin ya mai yi releasing, amma daga baya wani minti 1, wani minti 2 ya yi releasing. Sakamakon wannan fatar take ƙara ƙarfin azzakarin ta riga ta kauce mai ƙwarin. Kamar mace ce mai bleaching, ainihin fatar ta ta riga ta tafi. Wannan fatar ko ya ta samu ciwo sai ya daɗe bai warke ba. Ku je ku tambayi likitoci, za su muku bayani yadda suke shan wahala akan abin da ya shafi matan da suka ko maza da suke yin bleaching. Za ga suna samun matsala wajen ɗinkewa, ɗinki yana ba su wahala sosai. Kuma miki, in mutum ya samu miki yana daɗewa bai warke ba. To haka shi ma mai aikata wannan istimna'in, fatar wato azzakarin nasa ba ta da ƙwari. Da haka shi ne za a ga mutum da ya ɗan fara wasanni sai ga ya releasing. Haka wannan jijiyar ta riga ta cika. Za a ga duk mutumin da yake da wannan, za a ga azzakarinsa jikin fata, za a ga azzakari sai ya tashi ƙa'idar wannan jijiyoyin za a ga sun fito sosai.
Alama cewa sha'awar mutum ta tashi. Amma yayin da mutum ya ga wannan jijiyoyin sun fito a jikin azzakari, ba kuma ne illa cewa wato wannan fata ta riga ta samu matsala. 'Yan uwa masu albarka, kafin mu yi bayani akan abubuwan da za a nema a haɗa, kar a manta a samu biro, takarda, a saurara tsaf, a kwafi wa'innan abubuwan, kuma daidai ake son a haɗa shi, saboda harka ce ta ilimi, harka ce kuma ta magani. Kar a ce a'a, saboda harka ce take buƙatar gaskiya kuɗi. Cuta ce mai sha'anin mai kuma wahalar magani, dole sai ka tsaya ka sha magani. Shi yasa nake jan hankalin mutane, duk mutumin da zai sha magani lalle ya tsaya ya sha magani yadda ya kamata, kar ya ce shi ba haka ba. Da haka abubuwan da za a nema ne, mayuka ne za a samu, mayuka guda 14 a yanzu, saboda ko da yaushe ana samun ci gaba. Na farko a samu man, wato man na'ana'a 30 mil, a samu irin wannan kwalaben, a samu man na'ana'a 30 mil, sai man fijil 30 mil, sai na uku man citta 30 mil, sai man kanumfari 30 mil, sai man khazami 30 mil, sai man jawzul ɗibbi 30 mil, sai man lubban zakar 30 mil, sai man habbahan 30 mil, sai man zi'itir 30 mil, sai man kharo 30 mil, sai man hulba 30 mil, sai man bakadunas 30 mil, sai man wato habbar rashad 30 mil, sai man kafur 30 mil. Wayannan mayuka, yan uwa masu albarka, su za a nema a haɗa su gu ɗaya. Idan aka neme su a haɗa su gu ɗaya, kuma original duk na waje ne wayannan. Idan aka neme su sai a haɗa. Da safe bayan mutum ya fito daga wanka, sai ya ɗan zuba, ya shafa mai sa, sai ya ɗan zuba kaɗan a tafin hannunsa, sai ya mulki gabansa, 'ya'yan marinansa. Ya mulka sosai, ba wai shafa irin shafa mai, a'a, ya mulka ya shiga cikin wannan fatar. Saboda wannan fatar ta sa riga ta samu matsala, jijiyoyin nan ma sun samu matsala. Saboda akwai wanda ya taɓa kira na a wata ƙasa, shi azzakar nasa ma ya zazzago sosai, sakamakon wannan jijiyar ma ta riga ta gaskiya kusan ta yi kwandon. Dan in mutum ma yana yi, wallahi ya daina, da yana haddasa wato kansar azzakari, kamar yadda mata suke da samun irin kansar bakin mahaifa, to shi ma wannan abun yana iya haddasa masa wannan abun. Yana da illoli sosai. Don haka don Allah don Annabi a yi ƙoƙari a haƙura da wannan abun. Idan ba za mutum ba zai iya, yana da ƙarfin sha'awa, ya riƙa sanin cimar abin da zai ci. Akwai abubuwan da bai kamata gaskiya saurayi baligi ya ci su ba, in ma zai ci sai dai ya ci baya baya, haka ma budurwa. Sannan kuma ga azumi na Annabi Dawud, ka yi yau gobe ka huta, ko ki yau gobe ki huta, ko kuma a yi azumin wato Litinin da Alhamis. In kuma Allah ya hore aka samu miji, a yi aure. Idan kuma namiji ne ya samu mata, a rage buri, don duk burin da muke sawa kawukanmu ne, musamman al'ummarmu, ita ke kai mu irin wannan abubuwa. Mace ta yi buri sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Namiji ya yi buri sai ya yi kaza, ya yi kaza. To dukkan rayuwarmu tana hannun Allah, ba ta hannunmu. Da haka dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari a san me ake yi. Saboda wannan abun idan mutum ya tsinci kansa a wannan matsalar, ni na ga abun na gani, dalili kuwa ina kullum ina hulɗa da mutane, ina gani. Ka ga.